Gwamnonin jihohi sun goyi bayan cire tallafin man fetur a Najeriya. An fara sauraron ƙarar da APC ta shigar kan nasarar Abba Gida Gida. Rwanda ta kori fiye da sojoji 200 daga aikin soji. A ɓangaren wasanni kuma za ku ji Angel Di Maria ya bar Juventus. Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na YouTube, Facebook, Instagram, Twitter da kuma WhatsApp. Assalamu alaikum, yanzu kuma ga cikakkun labaran wanda ni Bello Hitsani zan gabatar. Gwamnonin jihohin Najeriya sun nuna goyon bayansu ga matakin da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ɗauka na cire tallafin man fetur. Gwamnonin sun bayyana haka ne a lokacin wata ganawa da suka yi da shugaban ƙasar a fadarsa. Wata sanarwar ta fito ta hannun daraktan yaɗa labarai na fadar shugaban ƙasa ta ce gwamnonin sun riƙa yin jawabi ɗaya bayan ɗaya lokacin ganawar, inda suka riƙa bayyana wa shugaban ƙasar matakin da ya ɗauka. Gwamnonin waɗanda suka je fadar bisa jagorancin shugaban ƙungiyar gwamnoni kuma gwamnan jihar Kwara, Abdulrahman Abdulrazak, sun ce za su yi aiki tare da shugaban ƙasar wajen ganin an magance matsalolin da cire tallafin zai haifar. Kotun sauraron ƙararrakin zaɓen gwamna a jihar Kano da ke arewa maso yammacin Najeriya ta fara zaman share fagen shari'a, inda ta amince da buƙatar INEC na aiwatar da wasu gyare-gyare a cikin ƙunshin martani da ta shigar a gabanta. Jam'iyyar APC reshen jihar Kano ce ta shigar da ƙarar a gaban kotun ƙorafe-ƙorafen zaɓe, inda take ƙalubalantar nasarar Injiniya Abba Kabir Yusuf a matsayin wanda aka zaɓa a jihar Kano. Sauran waɗanda jam'iyyar APC ta kai ƙara a gaban kotun har da hukumar zaɓe ta INEC da kuma jam'iyyar NNPP. A zaman kotun na yau an mayar da hankali ne kan tsatsefe bayanai da kuma takardun dukkanin ɓangarorin da ke cikin shari'ar. A ƙetare kuma za ku ji shugaban ƙasar Paul Kagame ya kori fiye da sojoji 200 daga aikin soji, ciki har da manyan jami'an sojin ƙasar daga aikin soja kwata-kwata. Manyan waɗanda abin ya shafa akwai Manjo Janar Alois Maganga, wanda ya jagoranci rundunar karta-kwana ta rundunar sojin ƙasar daga shekarar 2018 zuwa 2019, da kuma Birgediya Janar Francis Mutiganda, wanda ya jagoranci wata runduna a ƙarƙashin rundunar tattara bayanan sirri ta ƙasar. Na daga cikin waɗanda jami'an sojin 14 da korar ta shafa. Haka kuma Mr. Kagame ya aminta da korar ƙananan sojoji guda 116 tare da dakatar da wasu sojoji 112 daga aiki. Sanarwar korar sojin da aka fitar ranar Laraba da safe ba ta fayyace dalilin korar sojojin guda 244 ba. Matakin na zuwa ne kwana guda bayan da shugaban ƙasar ya yi wasu sauye-sauye a rundunar sojin ƙasar, inda ya kori ministan tsaron ƙasar da babban hafsan sojojin ƙasar tare da maye gurbinsu nan take. Sauye-sauyen da kuma korar jami'an soji na zuwa ne a yayin da ake ci gaba da samun dangantaka tsakanin Dimokuraɗiyyar Congo da kuma Rwanda, inda ƙasashen ke zargin juna da marawa 'yan tawaye baya. A ɓangaren wasanni kuma, ɗan wasan tawagar Argentina Angel Di Maria ya bar Juventus bayan kaka ɗaya da ya buga wa ƙungiyar tamaula. Di Maria zai bar Italin ne a matakin wanda yarjejeniyarsa ta ƙare a kakar nan, wanda ake alaƙantawa da komawa Saudi Arabia.
Mai shekaru 35, wanda ya lashe Kofin Duniya a Qatar tare da Argentina, ya koma birnin Turin bayan kaka bakwai da ya yi a Paris St-Germain. Di Maria ya ci wa Juventus ƙwallaye takwas a wasa 40 da ya buga mata, ƙungiyar da ta ƙare kakar ba tare da ta ɗauki kofi ba. Saudi Arabia ta ware fitattun 'yan wasa 10 da take fatar ɗaukowa domin su taka leda a gasar, waɗanda ko dai sun lashe Kofin Duniya ko kuma sun ɗauki Champions League, kamar yadda wata majiya ta sanar da mu. Cikin 'yan ƙwallon har da Angel Di Maria da ɗan wasan Real Madrid Luka Modric da golan Tottenham Hugh da kuma N'Golo Kante na Chelsea. Dukkan 'yan ƙwallon suna dab da yin ritaya. Ranar Talata ne Karim Benzema ya saka hannu kan yarjejeniyar bugawa Al-Ittihad wasa, inda zai taka leda a gasar da Cristiano Ronaldo ke bugawa. Ronaldo, tsohon ɗan wasan ƙwallon Real Madrid, ya koma Al Nassr a cikin watan Janairu daga Manchester United bayan kammala gasar cin kofin duniya a Qatar. A nan ne muka zo ƙarshen labaran duniyar. A madadin waɗanda suka taimaka muna, Ni Bello Sani nake cewa assalamu alaikum.